Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da ma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa farashin ɗanyen mai ya yi tashin goron zabi a kasuwannin duniya bayan wasu rahotanni sun ce Amurka na shirin tsawaita kulle wato tashoshin jiragen ruwan Iran. Rasha ta sanar da cewa za ta rage girman faretin sojin da take duk shekara a birnin Moscow. A Najeriya, ɓangarorin jam'iyyar adawa ta ADC sun fara mayar da martani kan hukuncin kotun da ya hana hukumar zaɓe amincewa da wato tarukan duka ɓangarorin da ke rikicin shugabanci a jam'iyyar.
Allah waje ne inda ake amfani da kotuna wajen tabbatar da cewa ita wannan demokuraɗiyyar gaba ɗayanta an rusa ta. Kuma ya kamata su alƙalan su sani cewa fa wannan abubuwan da suke faruwa fa tarihi ba zai taɓa maimaita ba da irin gudunmawar da suka bayar wajen rusa wannan demokuraɗiyya.
A jamhuriyar Nijar, masu ruwa da tsakiya ɓangaren ilimi sun bayyana gamsuwarsu kan irin nasarorin da aka samu a fannin ilimin ƙasar a daidai lokacin da ake shirin gudanar da jarabawar kammala karatu a makarantun sakandare.
Cikin ƙauyuka ma da yawa ko su ma sun yi wannan jan ƙoƙarin, musamman bana ba a samu wani tarnaƙi ba ko wasu yaje-yajen aiki na ɓangaren su mushani da ɓangaren masu ɗalibai.
To na ɗauke da waɗannan da ma sauran wasu ƙarin labarai, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Farashin ɗanyen mai ya yi tashin gauran zabi a kasuwar duniya bayan wasu rahotanni sun ce Amurka na shirin tsawaita kulle tashoshin jiragen ruwan Iran. Man nau'in Brent ya tashi zuwa kusan dala 115 a kowace ganga, ƙarin da ya kai dala 5 fiye da farashin sa a yammacin jiya Talata.
Iran has already said that as long as the US blockade is in place, it will disrupt traffic through
A cewar wakilin BBC, Iran ta ce matsawar Amurka ta kulle tashoshin jiragen ruwanta, la shakka za a kawo cikas ga zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Kusan kashi ɗaya cikin biyar na mai da iskar gas na duniya na bi ta mashigar ruwan. Al'umura na ci gaba da dagulewa duk da tsagaita wutar da aka yi na ɗan lokaci tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila. Rasha ta sanar da cewa za ta rage girman faretin soji na shekara-shekara da ake yi a birnin Moscow, inda za a rage yawan sojoji, kana ba za a nuna tankunan yaƙi ko makamai masu linzami ba. Ana gudanar da wannan bikin ne domin tunawa da nasarar da ta samu a yaƙin duniya na biyu. Amma a 'yan shekarun nan shugaba Vladimir Putin ya riga amfani da shi wajen nuna ƙarfin sojojin ƙasar.
Defense officials are scared the parade could be
A cewar wakilin BBC, jami'an ma'aikatar tsaron ƙasar na fargabar Ukraine za ta iya kawo wa bukin faretin sojin hari ta hanyar amfani da jirage mara matuki. Shi ma mai magana da yawun fadar Kremlin, Dmitry Peskov, ya ce ba za a hada da manyan makamai a faretin na bana ba domin rage abin da ya kira barazanar hare-haren ta'addanci daga Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da ƙara nisan hare-haren da take kaiwa cikin Rasha. Sojojin Ukraine sun ce sun samu nasarar kai hari kan wata tashar tunkuɗo mai a birnin Perm cikin daren da ya gabata, wanda ke nisan kilomita 1,500 daga kan iyaka. Kalaman Mr. Zelensky na zuwa ne yayin da wuta ke ci gaba da tashi a wata matatar mai ta Rasha da jirage marasa matuki na Ukraine suka kai wa hari a tashar ruwan tekun Black Sea ta Tuapse. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Lebanon ta ce wani hari da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon ya kashe ɗaya daga cikin sojojinta tare da ɗan uwansa yayin da suke kan hanyar su ta komawa gida.
Lebanese Prime Minister has condemned the attack, saying
A cewar wakilin BBC, Prime Minister Lebanon ya yi Allah wadai da harin, inda ya bayyana shi a matsayin sabon laifin yaƙi da Isra'ila ta aikata. A jiya Talata ne Isra'ila ta ce ta lalata rukunin ramukan ɓoyayyun makamai na Hezbollah a garin Kantara. Ana ci gaba da kai hare-haren ne duk da tsagaita wutar da aka cimma a hukumance tsakanin Isra'ila da gwamnatin Lebanon. An gudanar da zanga-zangar adawar kin bakin haure da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba a birnin Johannesburg. Ɗaruruwan masu zanga-zanga dai sun taru suna rera waƙoƙi tare da yin kira yayin da suke maci ta tsakiyar birnin zuwa ofishin gwamnati. Zanga-zangar, wadda wata ƙungiyar masu adawa da 'yanci rani ta shirya, Na cikin wani gagarumin kamfe da ke kira a tsaurara matakai kan 'yan ƙasashen waje marasa takardun zama. An ƙara nuna damuwa kan rahotannin ƙaruwar hare-haren kyamar baƙi da ake kaiwa kan 'yan ƙasashen waje a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne daga ƙasar Rasha, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa za a rage girman faretin sojin da ake duk shekara a birnin Moscow, inda za a rage yawan sojoji kuma ba za a baje kolin tankokin yaƙi da ko makaman masu linzami ba. Ana da gudanar da taron ne domin tunawa da nasarar da aka samu a yaƙin duniya na biyu, sai dai a shekarun baya-bayan nan shugaba Putin ya yi amfani da shi wajen nuna ƙarfin sojin da ƙasar ke da shi. Rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Kakakin Kremlin Dmitry Peskov ya ce kayan aikin soja ba za su kasance wani ɓangare na faretin wannan shekarar ba, da rage abin da ya kira barazanar ta'addanci na hare-haren Ukraine. Kwanan nan Ukraine ta ƙara kai hare-hare a cikin Rasha fiye da shekaru 4 tun bayan mamayewar Rasha. Kyiv ta ce tana kai hari kan wuraren da sojoji suka halatta, kuma ta zargi Moscow da kai hari kan fararen hula a Ukraine. Peskov ya shaidawa manema labarai a ranar Laraba cewa gwamnatin Kyiv, wacce ke rasa matsugunni a fagen daga kowace rana, ya kara da cewa yanzu ta fara aiwatar da ayyukan ta'addanci gaba ɗaya. Saboda haka idan aka yi la'akari da waɗannan barazana ta ta'addanci, ba shakka ana ɗaukar dukkan matakai don rage haɗarin. Yana mai jaddada cewa za a ci gaba da gudanar da faretin a Red Square. Putin ya farfaɗo da tsohuwar al'adar Soviet ta nuna manyan kayan yaƙi a Red Square a shekarar 2008 da nuna ƙarfin tsaron Rasha. A bara shugabannin duniya sama da 20 ne suka kasance a Moscow don bukukuwan tunawa da cika shekaru 90 da shan kashi a hannun Nazi a shekarar 1945, waɗanda suka hada da tarin rumbunan ajiye makamai na zamani gami da tankuna da jiragen sama marasa matuƙa.
Da gaida Amina Sahalu Ɗantata. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda gwamnatin jihar Kano ta fara bikin makon allurar rigakafi na Afirka, inda ta jaddada ƙudurinta na faɗaɗa ayyukan allurar rigakafi da wani dunkulallen tsarin ayyukan kula da lafiya a faɗin jihar. Ma'aikatar kula da lafiya ta jaddada ƙudurinta na kare lafiyar yara da iyalai ta hanyar yin cikakkun allurar rigakafi da sauran muhimman ayyukan kula da lafiya. Za a gudanar da wannan gangami ne a wasu ƙananan hukumomi, a wato a wasu asibitoci da wasu cibiyoyin kula da lafiya. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Kwamishinan ma'aikatar lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya bayyana cewa sun tanadi ayyukan kula da lafiya na musamman da ya ƙunshi maganin tsutsar ciki da tsarin iyali da kula da mata masu juna biyu, sai kuma bayar da shawarwari akan tantance abinci mai gina jiki da bayar da shawara akan cuta mai karya garkuwar jiki. Ga ƙarin bayanin da Dr. Abubakar ya yi game da sauran abubuwan da za su yi al'umma a wannan mako na rigakafi.
Wannan sati da aka ware na rigakafi a wadda mu a Kano mun fara shi jiya 28 ga watan 4, kuma za mu yi ta yi har ranar 5 ga watan 5 insha Allah. Kuma alluran da ake yi ko kuma rigakafin da ake bayarwa su ne wanda ake cewa routine immunizations, wato akwai BCG wacce ake da ɗan tarin fuka, akwai ta polio, akwai ciwon hanta, akwai DPT wacce ake ta saboda diphtheria da makarau da mashaƙo, sannan akwai measles rubella wadda ake yi ta kyanda da kuma wata cutar da ake ce mata iska. Waɗannan kenan. Kuma game da na faɗa, sati ɗaya zai ana yi. Ko mu a nan jihar Kano, ƙananan hukumi guda 10 ne kawai muka ware domin su ne suke irin da ake cewa high risk, wato suke da tsananin buƙata. Wannan ƙananan hukumi su ne kamar Kano Municipal, Ungogo, Dala, Fage, Gwale, Dawakin Kudu, Nasarawa, Gezawa da Kumbotso. Kuma ba gida gida za mu ba. Su allurai da ake su routine immunization a iya asibiti ake, saboda allurai ne, ba na digon baki ba ne kawai. So dole sai dai a kawo yaron asibiti, sannan kuma sai a yi masa allurai, sannan sai a ɗiga masa kuma maganin da ya cancanta ɗiga masa.
Kwamishinan lafiya na ma'aikatar Kanan, Dr. Labaran, ya ce taken makon allurar rigakafin Afirka na bana shine "Ga kowace zuri'a, rigakafi na magani", inda ya jaddada amfanin da aka daɗe ana samu ne daga rigakafi ya haifar da samun ƙwarin gwiwa, ya kuma nanata buƙatar kai.
Kaiwa ga yara da ba a taɓa yi wa rigakafin ba a wannan karo. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun kiwon lafiya sai mu je ga batun da ya shafi harkar ilimi a Najeriya, inda hukumar jami'ar Obafemi Awolowo da ke Ife cikin jihar Osun ta sanar da rufe jami'ar ta.